Idan maye ya sake ya shigo gidanka, to zai ji a jikinsa. Idan mahassadi ya shigo cikin gidanka wanda hassadarsa za ta iya cutar da kai da idonsa ko da bakinsa, to zai ji gidan nan yayi masa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Yau muna tafe da wata gagarumin sirri na alamtara kaifa. Eh, alamtara kaifa. Na san wato wanda yake ƙiyayya, yake hasada wa mutane, to in ya ji an faɗi alamtara kaifa gaban shi yana faɗuwa. In ya ji an faɗi alamtara kaifa gaban shi yana faɗuwa. Saboda haka wannan sirri za mu ba da na alamtara kaifa wanda ba mu taɓa ba da irinsa ba. Wannan shine karo na farko. Idan kai wannan sirrin, idan maye ya sake ya shigo gidanka, to zai ji a jikinsa. Idan mahassadi ya shigo cikin gidanka wanda hassadarsa za ta iya cutar da kai da idonsa ko da bakinsa, to zai ji gidan nan yayi masa ƙunci, komai yalwarsa, komai esin da yake ciki, zai ji Allah Allah yake ya bar gidan, ba zai iya zama ba. To idan kuma aljani ne a gidan, to zai fita. Idan kuma wani yana so ya shigo, ba zai shigo ba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ake aikin? Zaka samo farar takarda wadda babu zane a jikinta kwata-kwata. Farar takarda wadda babu zane a jikinta kwata-kwata. To sai ka sami ma'ul wardi, rose water, sai ka sami za'afaran, za'afaran garinsa, garin yalan nan, sai ka samo shi, za'afaran garin yalan, yalo ne, sai ka samo shi. Sai ka samo miski garinsa. In ka samo, sai ka ɗan ɗibi za'afaran, ka ɗan ɗibi miski fari garin, sai ka cakuɗa. In ka cakuɗa, sai ka ɗan ɗibi ruwan wannan shi ma'ul wardi ɗin na rose water, sai ka ɗan zuba kaɗan a cikin wannan garin da ka ɗiba, gwargwadon yadda za ka mai da shi tawada. To ka haɗa tawadar da ake ce mata tawadar rauhanai. Wallahi ita ake cewa tawadar rauhanai. To in ka haɗa, wataran za a ji bayani. Idan ka haɗa, to shikenan, sai ka ɗau wannan farar takardar, sai ka bari ranar Alhamis, ranar Alhamis lokacin da rana take fitowa, ka duba time ɗin, ka duba wayarka, kai ka Google, ka ce yau rana ƙarfe nawa za ta fito gobe ran Alhamis ko jibi ko gata, ran da dai ran Alhamis, sai ka tambaya. Idan ta gaya maka time ɗin, sai ka zo ka zauna daidai wannan lokacin, sai ka ɗau wannan takardar, sai ka rubuta alam tara kaifa daga farkonta zuwa ƙarshe. Idan ka rubuta ta daga farkonta zuwa ƙarshe, to dama ka tanadi ɗan gawayinka, ka kunna garwashi, ko da irin magic coal ɗin nan ka kunna shi, to sai ka ɗibi habbatus sauda, sai ka zuba ta a cikin wato wannan ɗin. Sai ka ɗau habbatus sauda, sai ka zuba ta a cikin garwashin nan ta kama hayaƙi. Takaddar da ka gama rubutun, sai ka rufa rubutun akan hayaƙin nan. Ma'ana hayaƙin ya dinga dukan rubutun, hayaƙin habbatus sauda ya dinga dukan rubutun, ya dinga dukan rubutun. To in ya daki rubutun sosai har ya tsaya, to shikenan, sai ka bari rubutun ya bushe. Idan rubutun ya bushe, sai ka naɗe shi, ka mai da shi laya, sai ka rataye ta a gida. Sai a samu gida inda guri da za a ɗan sa ta a rataya ta, inda dai ruwa ba zai taɓa ta ba, sai a rataya ta a gida. To abin nan da na faɗa za ka gani, in maye ya shigo zai fita, in mahassadi ya shigo ba zai iya zama a gidan ba, zai fita.
Aljanu zai bar gidan insha Allah. Masu fama da aljanun nan su yi wannan. Kai ko rigima ake yawan yi da mai gida, wata shaidanu ne, yi wannan a ajiye, in Allah da za a samu sassauci. Allah ya dadar da mu. Ma'assalam.